Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Business Online 001 YouTube channel, wanda mamallakin group WhatsApp da Telegram Hausa Business Online. Sunana Umar Muhammad Abubakar. A takaicen takaicewa dai, ina so zan ɗan yi ɗan wani guntun bayani ne a dangane da al'amuranmu da suke tafiya dangane da online business, irin harkokin platforms nan da irin al'amuran harkoki irin na mining ɗin nan. Da farko dai ina fara roƙon mai sauraro ya fara danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa akan gabatar da duk waɗansu shirye-shiryenmu. Akwai ɗan guntun bayanin da nake so in ɗan yi a ƙaramin tunanina da kuma ƙaramin harsashe na, sai na ga ya cancanta in ɗan yi wannan tsokaci, ko in ce in ɗan yi wannan ɗan guntun bayani a kai. Dalili kuwa saboda irin yawan abubuwan da muke haɗuwa da su akan, kuma ina samun yawan complain akan mutane irin cewa su gaskiya ba sun shiga harkar online business ɗin nan, kuma gaskiya sun samu matsaloli da dama da yawa, wayanda suna korafi akan cewa sun yi asarar kuɗaɗensu. Wani ya ce min ya asara 50,000, 100, wani 200 ma. Musamman ni kankin kaina akwai lokutan da gaskiya na yi asara, kuma asarorin da ni gaskiya na yi asarar almost wajen inda zan totally complete kuɗin da nake tunani a harsashe na, ina tunanin na yi asara ya kai wajen 400,000 da 'yan wa'insu hayaniya a kai. Gaskiya abubuwan da suke janyo mana irin wannan abubuwa, asarorin da wayansu abubuwa makamancin wannan, abin da nake tunani a harsashe na, ƙaramin guntun ilimin da Allah ya bani da irin ɗan sanin da Ubangiji ya bani ya yarje min sani, a rashin bincike da kuma rashin sanin menene platform da kuma rashin sanin abubuwan da ya danganta wanda ya kamata mu sa kuɗinmu da kuma waɗanda ya kamata mu dinga bibiya ko da yaushe, da rashin sanin hanyar complete ma yanda za ka yi binciken ka tabbatar da ingancin abu. A duk da dai cewa shi platform ba in ba kai ka buɗe shi ba, kai kake amfani da shi, ba ka da damar da yanda za ka yanka mai lokaci ka ce zai iya kaiwa lokaci kaza ko zai iya kaiwa lokaci kaza, no. Amma akwai platform ɗin da yana fitowa ka kalle shi sai ka san wannan platform ɗin mai tafiya ne, wannan platform ɗin za a je da shi. Misali, yi mana ɗan ƙaramin misali, akwai irin platform ɗin da zaka ga misali irin kamar scammers ɗin nan wayanda suke cutan mutane, musamman kamar in ce su akwai ire-iren su dai da suka gabata, akwai su Binance Charity, akwai wani GT World, akwai makamantansu dai, wanda mutanenmu laifinmu ne complete ɗinmu, komai da yake faruwa laifinmu ne, mu muke ba da goyon baya, mu muke ba da haɗin kai cewa a scamming ɗinmu. Majority irin platform ɗin da zaka ga a ce ka sa 3000 ka samu 300 every day, ko 5550 every day, ko ka sa 10,000 ka samu 1 2 every day. Abinda mutanenmu ba su sani ba shine duk mutumin da kuka ga yana yawan cire kuɗi a cikin irin wannan platform ɗin, a maganar gaskiya na farko, ko ya karɓo talla daga wajen masu platforms za su biya shi, musamman in suka baka talla suna biya wajen 20,000, 30,000, 10,000, babu yadda ba ta kayawa, ya danganta da yanayin adadin mutanenka da irin yanayin yadda da suke ma daga irin yanayin har kallolinka da al'umma da suka gani, ya danganta da irin wannan da irin to kuɗin da za su biya ka.
Just to gaskiya ko ni kankin kaina akwai tallukan da na karɓa, amma majority platform dina, idan kuka ga, in da ku bibi channel dina, za ku ga irin videos ɗin da in na yi su na platform. Don gaya maka gaskiya, eh, zan gaya maka gaskiya, to in ka ga za ka iya yin ɗaukar risk kai deposit a ciki, ga ka gashi. In ka ga dama ba za ka iya ba, fa lillahi alhamdu, ka bar shi. To alhamdulillahi, mutane suna irin suna fuskanta da suna fahimta ta, amma yawan complain din na cewa ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa yayi yawa. Shi yasa na ce to bara insha Allah zan dan yi magana akai. To gaskiya irin platforms ɗin nan da za ku ga suna wannan, ka tsaya kai lissafi da kanka. Tabbas na san akwai harka ta trending ta wanda idan kai trending ana samun kuɗi sosai, manyan kuɗaɗe, ba ƙananun kuɗi ba ana samu. Amma babu yanda za a yi mutum a ce wai shi wani ma kalar business zai yi trending, ana samun riba, ana samun faɗuwa. Kun fahimce ni? Babu yanda za a ce koyo shi kan riba ake ba faɗuwa, dole ana samun riba, ana samun faɗuwa. To irin makamantan wannan platform din, idan kuka ga sun buɗe shi, a ce ka sa 10,000, kullum kana da 1 2, ka tsaya kai lissafi da kankin kanka, wani kalan business za ka yi wanda kullum a ce in ka samu 10,000 kana business ɗin, kana juya misali kuɗi, kullum a ce kana da ribar 1 2. Kai a kankin kanka tsaya kai lissafin nan, ka duba shi ka gani da kankin kanka. Kai da ka ji wannan ka san ka wannan abun fa no, ba abin yadda ba ne ko ba abin da ya kamata a aminta da shi ba ne ba. Majoritin irin wannan, wallahi wallahi wallahi, Allah ɗaya ke yanku duk irin abubuwan nan idan kuka ga an sa su an yi irin wayannan abubuwan, majority sai kai platform irin wayannan, kai platform kusan guda 30, da wuya da wuya ka samu platform guda biyar wanda zaka ce ka cire kuɗinka a ciki. Kowane irin kuma kuɗi ka sa, kowane kalan kuɗi ne. A kwanakin baya da abin ya ɓata min rai, ya ɓata min rai, ga yadda ake dinga scamming ɗin mutane a rana, sai ka samu platform biyar shida sun fito an yi launching huɗu, babu yadda ba ta kai a rana ba. Sannan kuma ai ka samu platform yayi kwana 3, kwana 2, sati ɗaya, da ƙyar ka samu wanda zai ma kwana 10, da ƙyar. Yanzu haka halin da ake ciki kenan. A yanzu hakan nan halin da ake ciki kenan. A mutanenmu kuma ba su gane ba. Wani za ga ya ce mun, akwai mutum ma da yawan magana ce wallahi shi bai taɓa harkar online ba, amma ya ga yanayin abubuwan yadda suke tafiya, dan Allah ya zai in bashi wani platform mai kyau wanda na san na yarda da shi, ina je kuɗi da shi. Sai na ɗauko mai wayansu platform guda biyu wanda ko a yanzu haka ina nan ina amfani da su. Na farkon su akwai Extra Income, wanda shi wannan Extra Income, idan duk mutum mai hankali, mai sanin wanda ya san shi business din ya zo yi kuma ya zo ya samu kuɗi ne, ba wai ya mai neman sha yanzu magani yanzu ba. In yi la'akari yadda bayanin sa yake, misali kaga in ka tashi za ka yi rijista da shi, za ka siyi coupon code, wanda shine kamar a ce mukulli, ko a ce mukulli dai, kamar a ce shine mukulli na registration ɗinka, shine code ɗin da za ka iya rijista da shi. In ka sai coupon code ɗin nan 3,000, in ka zo ka yi rijista da shi, shine za ka complete register, za ka samu 1000 welcome bonus a ciki. Sannan akwai task wanda za ka dinga yi every day, za su dinga baka 5500. Kun fahimce ni? Ana baka 500 ɗin nan, da kuɗin ka sun kai 15,000, kowane wata kake ciki ranar 27 ga wata, in dai kuɗin ka kai 15,000 ranar 27 ga wata, za ka yi withdrawing ɗin kuɗin ka, kuma za su yi dropping zuwa account ɗinka 24 hours. Daga 24 hours a zuwa 8 hours, ya danganta dai tsawon lokaci ya ɗauka bai shiga account ɗinka ba 24 hours. Sannan kuma duk mutum da in kai referral ɗinsa, za ka ga za su baka 2200. Na san idan mutum ya lissafin irin wannan platform, dalilin da yasa nake mana wannan bayanin wannan platform, saboda ina so in ƙara wayan mana da kai ne. Ina so duk wani wanda yake ya saurari wannan abun, wanda yake kuma harkar online business, ya fahimci abin, ya fahimta da kunnen basira, ji sosai da sosai yanda ya kamata. Saboda ba na so in ga mutane suna yawan canfa wannan online business a ce ai a scamming ne, cuta ake, wane wane. To.
Dan abinda irin wannan misali, sai ka tambaya wanda ya kawo ma wannan platform ɗin, ya to me ake yi da kuɗin har ake juya shi har mu suke samun riba, mu masu samu mana riba? Ka fare ma duk wanda ya baka wannan, kuma sai ya baka tabbacin cewa eh, maganar da ya faɗa haka take. To ni wannan platform da kuke ne magana, Extra Income, muna ciki, yana ga wata na shida kenan da yin launching wannan platform, kuma har yanzu ana kan gashin cin wannan platform. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Yanzu haka yana tunani account, ina da account ina da buɗe kusan guda shida. To na siyar da kusan guda huɗu, yanzu ina da ragowar guda biyu. Ɗaya ina da 49,900, ɗaya ina da 15,900. Kun ga alhamdulillah, alhamdulillah, kuma 3,000 na sa, banda kuɗin kuma da na yi withdrawing ɗinsu. Dan idan ka tambayi mutum ya ma wannan lissafin, ya wani irin business suke, idan kuka yi la'akari, wannan Extra Income na kamfanin Amazon ne. Majoritin mutanenmu da suke harkar online da ma waɗanda ba sa yi, akwai wanda sun san ko da irin shiga website, ko a yanzu ka shiga website kai searching ɗin www.amazon.com, za ka ga duk bayanan da Amazon ya kunsa. Na kamfanin Amazon ne. Amazon kuma babban kamfani ne, ba irin ƙananan kamfanonuwan nan ba ne. Sannan abinda ya sa a kowane lokaci idan ka buɗe website, Google in ta verification ɗinka ko wance ta verify ɗinka, akwai wani kuɗi da za su ringa biyan ka duk sati ne ko wata ne, za su ringa biyan ka wannan kuɗin. To wannan kuma kuɗin da za ka ringa samu ya danganta da yanayin adadin yawan mutanen da suke amfani da website ɗinka. Adadin yawan mutanen da suke yawan using da website ɗinka, adadin kuɗin da za ka samu. To su kuma wannan Amazon ɗin sai suka yi amfani da wannan damar, sai dan su ƙara samun ƙarin mutane, sai suke ba da damar aka buɗe wannan platform ɗin. Saboda kai ka san wannan abun kullum za ka shige shi kai task, kuma kullum idan ka ce kai task nan za su ƙaru da kai. Kai ma kullum ka san za ka ƙaru, kullum kana da 500, 500, 500. 500 times 30 is equal to 15,000. To a wata za ka samu wannan 15,000 ɗin, kai withdrawing ɗin kuɗin ka zuwa account ɗinka. Kun fahimce ni? To su kuma suna wannan amfani da wannan daman ne. Kaga kai 3000 ka samu su, a 3000 wanda ya yi referral ɗinka sun bashi 2200, kaga da min 800 ko? To su fa babu ruwansu da wannan kuɗin naka, abinda suke ƙara da shi 800 ɗin nan. Su idan Google ta biya su, to a cikin wannan kuɗin da Google za ta biya su a watan nan, su kuma a ciki za su ɗauka su bibbiya kowa da kowa. Sun san ga kuɗin da suka samu. Ba ƙaramin kuɗi ake samu a irin buɗe website ɗin nan ba. Abin da ake buƙata a website, mutane nawa ne suke using da website ɗinka, mutane nawa ne, yawan mutanen ka, yawan kuɗin da zaka samu. Aƙalla ba a ƙasar ba fa, irin masu wannan website ɗin sai ka samu wanda a wata zai samu dala 100,000, wani sai ya samu dala 50, wani dala, ya danganta da irin yanayin mutane. Kana da miliyoyin mutane da suke amfani da shi, kada kai mamaki ka je ka da kusan dala miliyan 1 ma, wani abu, wani abu ko wani makamancin irin wayannan abubuwan. Ya danganta da yanayin mutanen da adadin yawan mutanen da suke amfani da website ɗinka. Kun fahimce ni? Idan kuka yi la'akari da irin masu mining ɗin nan, mining ɗin nan da ake mining ɗin nan, su masu wannan masu website ɗin da ake mining a cikin website ɗinsu sun fi mutane karuwa, sun fi ku karuwa. Ba sun ce za a yi launching, sai an yi launching ɗin abu kaza, an yi launching ɗin abu kaza ba. To kowane mutum ɗaya da ya buɗe ya shiga website ɗinsu, duk mutum ɗaya da ya shiga website ɗinsu sai sun ƙaru da shi. Duk mutum ɗaya sai sun ƙaru da shi. To kai yanzu aka yi ma wannan bayanin, aka ce ma ai website, ai platform, gashi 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 gashi, ga abin da ake, ga abin da ake, kai ana aka yi ma irin makamancin wannan bayanin, kai ka san eh, to hankalinka zai kwanta, ka san inda kuɗin ka ya tafi, ka san irin harkokin da ake yi da shi. Duk da cewa ba za a duk mutum ma da zai ɗauki 100% ya baka abu ya ce ma wannan garanti kaza da kaza da kaza, manta da shi, manta da shi. Duk da dai akwai abubuwan da za a yi, akwai wani ma platform mai suna HPFX Trade, wanda wannan platform shi ma legend platform, wanda alhamdulillah gaskiya zan ce mun ci kuɗi, Mun ci kuɗi, alhamdulillah, alhamdulillah, wanda a yanzu haka shekararsa ɗaya da watanni ana amfani da shi, kuma shi ma kankin kansa ba shi da time ɗin tashi a yanzu haka. To al'ummanmu, mutanenmu, ku ankara, ku ankara, ku fahimta. Duk abin da aka ce kuɗin ka za ka sa, wani ma bashi zai ciwo, wani aro zai yi, wani a kuɗin kasuwancin da yake juyawa, yake juyawa, yake samun na abinci a ciki zai ɗauka ya sa. Abin takaici, idan kuka lura kuka ji irin mutanenmu da suke yawan complain akan abin, amma kuma su abin yana samun su, amma su ba su taɓa ɗaukan hanyar da ya kamata ba. A kwanakin baya na zauna na yi bayani akan cewa mu kiyaye irin mutanen nan, su kama su ne, mu daina sa musu kuɗi. In muka daina sa musu kuɗi, sai ga za su sa kashe kuɗi su buɗe platform, su buɗe website, su ga asara suke yi, ba a samun wani wanda suke yin deposit a ciki. Dole za su haƙura, ko su gyara ko kuma su haƙura, ko su gyara ko kuma su haƙura. Mu ringa lissafi, mu ringa la'akari da platforms, mu dinga tunanin inda za mu ringa tura kuɗaɗenmu. Duk da cewa duk abin da ka rasa to jarabta ce daga Ubangiji, kuma daman Allah ba kai zaka ci wannan ba da wannan dan wannan. Amma babu yanda za a yi ka je zaka tafi, misali kana da shago, zaka tafi anguwa, ka bar ƙofar shagonka a buɗe, ka tafi haka kawai, barawo ya zo ya ma sata, ka ce haka Allah ya kaddara. Babu yanda za ka hau mashin kana ganganci, kana gudu, kana wane, ka faɗi, ka tsautsayi, ka ce wai ai tsautsayi ne ko kuma haka Allah ya kaddaro. Babu yanda za a yi haka, babu yanda za a yi haka. Abinda Ubangiji ke nufi da irin wayannan, ka kiyaye, ka kiyaye. To idan ka kiyaye, Ubangiji shi kuma zai kiyaye ka. Idan kuma ka kiyaye, a sai irin wani tsautsayi ya faɗo ma, to irin su ake kira tsautsayi, irin a samu irin wayansu, musamman ko a ce barayi ko makamancin wannan abun, a san dai kun fahimce ni, irin wannan abin ya faɗo ma, to shine za a kira da tsautsayi, shine za a kira da tsautsayi. Ubangiji dai Allah ya shige mana gaba. To a takaicen takaicewa dai, a duk wanda yake sha'awar shiga harkar online, yana son kasuwancin online, shin cryptocurrency ne, shin harkar su platforms ne, harkar trading ne, holding ne, ya danganta da irin abubuwan da yake so. Online business ga sunan barkatai, akwai abubuwan da ma shopping online ne, ga sunan dai kawai barkatai, sun fi kala 1000 suna nan barkatai, ga sunan birjik, sai wanda ka zaɓa kai. To a shawarar da nake so, duk wanda in kana so ka kiyaye gudun asara, gudun asara, ka samu wanda ya san harka, wanda ka tabbatar ka yarda da shi, ya san me yake yi. Saboda in ka shige ta kai tsaye sama ta ka baka samu wanda zai irin ɗan training ɗinka ba ko makamancin wayansu abubuwa, to za ka yi ta asara ne. Ko mutumin da zai dinga gadin ɗinka akan irin abubuwan nan, za ka yi ta asara ne. Kuma in ka yi ta asara, ka yi ta asara, sai ka koma gefe ka dinga kuka da online. Wani ma yana sha'awar shiga, amma in ya ji abubuwan da kake cewa a kai, sai ka sare mai wuya. Kuma wannan al'amuran ana samun kuɗi sosai, mazajen kuɗi, ba ƙananan kuɗi ba, musamman harkar mining ɗin nan da su platforms ɗin nan, ana samun kuɗi sosai da sosai, ba wa a samu ba. Sai dai kawai mu kiyaye dai, mu kiyaye da ɗan bin shawarwarin na gaba da mu da kuma wani abu da ya kamanta da ya kamance jiniya. Sannan akwai wata sanarwa da nake so in ƙara sanar da members ɗina cewa insha Allahu ranar Juma'a, wannan Juma'a mai zuwa, ina tunani yau muna 13 ga wata, 13 ga watan Nuwamba 2022. To insha Allah nan da 18 kenan ko? Eh, 18 ga watan Nuwamba 2022, in Allah da akwai give away da na yi ce zan yi wa mutane na, ga ma members ina da suke WhatsApp group ina da Telegram group ina. Insha Allah zan musu give away na data in Allah yadda. Ba zan faɗi dai yanayin yadda give away din da ya tashi ba, wanda insha Allah ina da ittifaqin cewa duk wanda yake tare da ni, in Allah ya yarda, cikin Telegram group ɗina ko WhatsApp group, insha Allah kowa zai samu. In ka ga baka samu ba, to sai dai in baka bi tsare-tsaren da aka gindaya a kai ba. In Allah ya yarda kowa zai samu.
To Allah ya shige mana gaba, Allah ya tallafa mana, Allah ya ɗora mu akan wayannan mutanen. Sannan majoritin mutanen da suna yin scamming ɗinmu, wallahi ba Hausawa ba ne. Akwai Hausawa, ba babu ba, majoritin su nake magana, za ku ga daga ɓangaren kudu suke, saboda su sun riga sun karanci abin, sun lakanci abin, shi yasa za su ta yin scamming ɗinmu, suna cinye mana kuɗi, suna guduwa, suna waye waye da makamancin wayannan. Mu dai kiyaye, mu ƙoƙari mu kiyaye, mu nemi masana wayanda suka fi mu sani. Sannan duk mutumin da ya saurari wannan voice ɗin nawa, idan baka cikin group ɗina, insha Allah zan ajiye link a ƙasan description, insha Allah, a description ɗina na Telegram group ɗina da WhatsApp group ɗina, ka yi joining in Allah yarda. Muna sa muhimman abubuwa a cikin group ɗinmu in Allah yarda. Kuma ina roƙo da alfarma cewa duk mutumin da ya ga na yi kuskure a cikin wani abu da nake gudanarwa cikin group ɗina, ko da a cikin wannan voice ɗin da nake yi ne, kai ƙoƙari kai min gyara, saboda gyaran da za ku yi min shi sai sani in kiyaye wannan kuskuren. In kuma ban ku ankarar da ni ba, za ta iya wani in ta yin kuskuren ban san kuskure ba ne. In ba ku ankarar da ni ba, ba ganewa zan ba, ba fahimta zan ba, zan ta ɗorawa ne akan abin da nake sun yi tunanin ni ina kan daidai ne. To Allah ya shige mana gaba, Allah ya ɗora mu akan su, Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara, ya ba mu ikon cinye jarabawoyin da Ubangiji yake jarabtar mu da su, tunda mu musulmai ne, mun yi imani da Ubangiji da kaddara mai kyau ce ko mara kyau. Ubangiji Allah ya shige mana gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kada ku manta, al'umman mu, da Allah ku daure ku danna mana subscribe. Dan Allah ku daure ku danna mana subscribe da alaman kararrawa. Muna godiya, muna godiya. Ubangiji ya ba mu sa'a. Naku Umar Muhammad, Business Online 001 YouTube channel ɗina kenan, WhatsApp group ina, Telegram ina kuma.